An samu fahimtar juna tsakanin ɗaliban Malam Abdul da Premier Radio Kano. UG Channel TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To da farko ma, menene ya haddasa rigimar da har aka samu wannan sasancin? Ku kalli wannan bidiyon da Premier Radio ta wallafa.
Premier Radio.
Na fito yawo gaba gaɗi ba, kuma iya ce gani. Na fito yawo gaba gaɗi ba, kuma iya ce gani.
Abdul Nasiru Kabara yana ɗaya daga cikin manyan malamai ƙalilan da tarihin Kano ba zai manta da su ba, saboda tozarci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake zargin yayi. Wannan magana ta kai ga mahukunta sun kamo Abdul Jabbar tare da gurfanar da shi a gaban kuliya don amsa zargin yin ridda da keta mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya biyo bayan wata muƙabala da gwamnatin Kano ta yadda a yi tsakanin shi Malam Abdul Jabbar da wasu manyan malamai daga ɗariƙar Tijjaniya da Ahlus Sunna, har ma da ɗariƙar Ƙadiriya da shi Abdul Jabbar ɗin yake ikirarin yana ciki. A yanzu dai Sheikh Abdul Jabbar ya kusan shekara a gidan kaso, kuma ana fito da shi don gurfanarwa gaban alkali domin ba shi damar kare kansa. Shin wane ne Abdul Jabbar Nasir Kabara? Ya aka ya shiga wannan badakalar? Abdul Jabbar Nasir Kabara ya kasance yana ɗaya daga cikin 'ya'ya 35 da mahaifinsa marigayi Sheikh Nasir Kabara, tsohon shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka, ya haifa. An haife shi a ranar 7 ga watan Fabrairu a shekarar 1970 a gidan Darul Kadiriya da ke unguwar Kabara a nan jihar Kano. Duk da cewar ya yi yawancin karatun shi a ƙarƙashin koyarwar mahaifin nashi, ya halarci makarantar Ma'ahad da mahaifin nashi ya gina a unguwar Gwale, kamar kowane ɗa daga ɗariƙar Kadiriya. Ya kuma ci gaba da karatunsa a makarantar Aliya Secondary School ta Shahuci, wadda mahaifin nashi Sheikh Nasir Kabara ya taɓa yi wa principal. Daga nan kuma ya shiga Advanced Teachers College, wato ATC Gwale. Daga bisani kuma Abdul Jabbar ya samu fita ƙasar waje, inda ya koma ƙasar Iraki domin ci gaba da ƙaro iliminsa. A farkon rayuwar shi, Abdul Jabbar ya bi sahun mahaifin nashi, inda yake bin ɗariƙar Ƙadiriya. To sai dai labarin ya sha bamban a shekarar 2020, inda ya bayyana goyon bayansa ga ɗariƙar Shi'a yayin wata hira da ya yi da BBC Hausa. A cewarsa, bayan dogon bincike ya fahimci cewar ɗariƙar Shi'a ita ce hanya madaidaiciya. Ya kuma furta cewar ba zai damu ba idan aka kira shi da ɗan Shi'a, amma zai damu in har aka taɓa alaƙanta shi da Ahlus Sunna. Maganar da ta ɗauki hankalin mutane a wancan lokacin.
75 Shi'a tafi sunna gaskiya. Haka duk wannan abin yanzu an wuce shi a gona da kenan.
Da an ce maka ɗan Shi'a yanzu baka damuwa?
Ko kaɗan. Ni ka ce mun dan sunna ma shine damuwata. Ya fi damuna.
Rikicin Abdul Jabbar da wasu malamai a nan Kano ya samo asali ne tun bayan da malaman suka kai ƙara gaban gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda suka buƙaci ya sa baki dangane da katoɓarar da suke zargin malamin yana yi a wajen karatunsa masu taken Jawful Fara. Malaman sun nemi gwamnan ya ɗauki mataki domin gujewa tarzomar da za ta kawo idan har ya ci gaba da furta kalaman nasa. Hakan ya sa gwamnan ya umarci a rufe masallacin shi da ke unguwar Filin Mushe tare da dakatar da shi daga yin dukkan wata da'awa a faɗin jihar nan. Da yake mai da martani game da hakan, Abdul ya zargi cewar matakin da gwamnatin ta ɗauka siyasa ce kawai, kuma ba ta da wata alaƙa da addini ko kaɗan. Malaman ɗariƙu daban-daban sun yi jayayya da hakan, suka kuma yi mishi raddi bisa fatawar tashi, hatta ma ɗan uwansa Ƙaribin Layi Nasir Kabara, wanda shine ya gaji mahaifin nasa wajen zama kalifan Ƙadiriya na ƙasa baki ɗaya, inda ya baranta kansa da shi tare da cewar fatawar tasa ba ta da alaƙa da ɗariƙar Ƙadiriya ko kaɗan. Abdul Jabbar ya fito ya roƙi gwamnati da sunan Allah da ma'aiki a haɗa shi muƙabala da malamai Ikirarin cewa idan aka bashi wannan damar, to ruwa ma sai an tauna musu a ilmance.
Kamar da na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna, sai an tauna maka ruwa kan ka haɗe shi a ilimance.
A ranar 7 ga watan Fabrairun shekarar 2021, wannan dama ta samu, inda aka gabatar da muƙabalar tsakanin Abdul da sauran malaman ɓangarorin addinai daban-daban a nan Kano, biyo bayan kiraye-kirayen da ya yi ta yi cewar a yi mishi adalci a saurare shi. Ranar muƙabalar, Abdul ya halarci wajen taron tare da littattafai 500. Sai dai zaman ya tashi da cewar Abdul ya kasa amsa zargin da ake masa, inda shi kuma ya yi ƙorafin cewar ba a bashi isasshen lokaci ba ya gabatar da hujjojin shi.
Tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa. Ga littafan nan na to da su, littafi kusan 500, minti 10, minti 10 ya zan iya magana? Kawai hukunta ni, na yi laifi, wallahi na yi laifi.
Kwanaki 8 tsakani, rundunar 'yan sanda haɗin gwiwa da DSS suka kame shi suka kuma miƙa shi kotu, a inda ya musanta dukkan tuhume-tuhumen da ake zargin shi da shi. A ranar 19 ga watan Agusta na shekarar bara, aka fara gabatar da shi a gaban babbar kotun Ƙofar Kudu. An tuhume shi da kalaman ƙage, cin zarafi da kuma ƙirƙirar maganganu na ƙarya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a yammacin ranar mai shari'a Sarkiyola ya aike da shi gidan ajiya da gyaran hali a karon farko da aka gabatar da shi a gaban kotu. Haka zalika, a karo na biyu a ranar 2 ga watan Satumba, bayan dawowa kotun, malamin ya yi bayanai masu tsayi da abin da yake zargin wasu malamai da yake kira da malaman maja sun kitsa mishi wannan ƙazafi da taimakon wasu daga cikin 'yan uwansa don neman ganin bayansa. A zaman kotu na shida, malamin ya yi zargin cewar wasu manya a gwamnatin Kano da haɗin bakin lauyoyinsa na wancan lokacin sun mishi tayin lalata shari'ar matuƙar zai yarda su nemi matarsa. Kalaman da ya sanya lauyoyin nasa suka watse suka bar shi a kotun. Malam Abdul Jabbar yana da masu goyon bayan shi. Ɗalibansa gami da wasu malamai sun shiga kiraye-kiraye a kafafen sada zumunta daban-daban domin nuna wa duniya cewar kama malamin nasu wani salo ne da gwamnatin Ganduje ke yi domin toshe bakin su ba tare da yayi laifin komai ba. Inda suka yi ta kiraye-kirayen a sake shi ba tare da an yi masa wani sharaɗi ba. Tunda a cewar su aiki ne kawai irin na waɗanda ke neman ganin bayan malamin nasu. A wani abin mamaki, a ranar Alhamis 12 ga watan Mayu na wannan shekarar da muke ciki, da aka dawo da sauraron karar a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu, Malam Abdul ya sake koran lauyoyin nasa a karo na uku, sakamakon saba sharaɗin da yarjejeniyar da suka yi tun da fari. Shi kaɗai yake kare kansa, inda yake ci gaba da musanta ilahirin tuhume-tuhumen da aka yi masa. Allah kaɗai ya san yadda wannan abu zai kaya, amma mutane da dama suna ganin cewar har yanzu Abdul Nasiru Kabara bai fahimci mahimmanci da kaifin tuhumar da ake yi mishi ba. Hafsat Bello Bahara, Premier Radio.
Turƙashi, to kun ji dai wannan bidiyon shine ya jawo almajiran Sheikh Abdul Jabbar suka mai da martani ga Premier Radio. To a yanzu dai bara ku ji yanda aka yi aka samar da maslaha tsakanin
An samu fahimtar juna tsakanin ɗalibai da mabiya Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara da Premier Radio Kano, biyo bayan wani bidiyo da gidan rediyon ya wallafa a kan rayuwar shehin malamin, wanda bai yi wa mabiyan Sheikh Abdul Jabbar daɗi ba. An cimma fahimtar junan ne bayan zaman da ɓangarorin biyu suka yi da yammacin yau a ofishin Premier Radio da ke kan Race Cross a Kano. Malam Saifullahi Shatima, limamin masallacin Sabuwar Gandu, shi ne jagoranci ɗaliban da mabiya malamin a zaman da aka yi da manyan editocin Premier Radio Kano. A wannan zaman, gidan rediyon Premier ya tabbatarwa da mutanen Malam Abdul Jabbar cewa an yi wannan bidiyon ne domin fito da tarihin rayuwar malamin, kamar yadda a baya ya yi wa wasu fitattun malamai da sauran manyan mutane da ke jihar Kano, musamman ma waɗanda suka shahara. Premier Radio ta tabbatarwa da mabiya Sheikh Abdul Jabbar cewa babu wasu mutane da suka biya Premier Radio wasu maƙudan kuɗaɗe don ƙasƙantar da ɓata sunan Sheikh Abdul Jabbar. Hasali ma dai mutanen Abdul Jabbar sun sha yaba wa Premier Radio a baya Da ta yi fice wajen kawo haƙiƙanin abin da yake wakana a shari'ar da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Bayan tattaunawa an samu fahimtar juna da matsaya tsakanin Premier Radio da kuma mutanen Sheikh Abdul Jabbar. Sannan an ba mutanen Sheikh Abdul Jabbar damar shigowa gidan rediyo don faɗakar da jama'a akan wane ne shehin malamin Sheikh Abdul Jabbar da kuma bayyana tarihin rayuwarsa. Taron ya ƙara jaddada aniyar ɓangarorin biyu na ɗaukar matakan gyara a tsakanin juna da yadda za a rinƙa bibiyar juna don kawo ƙarin fahimtar juna a tsakani. Premier Radio ita ce ta wallafa wannan labarin.
Nan muka kawo muku ƙarshen wannan rahoton UG Channel TV. Kar da ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, shine zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.